Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Jiya Alhamis shugaban Amurka Joe Biden ya yi watsi da kiran da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta yi na neman a kama Firaministan Isra'ila da Benjamin Netanyahu da ministan tsaro. Shugaba Joe Biden ya faɗa jiya Alhamis cewa zai ayyana ƙasar Kenya a matsayin babbar ƙasa ƙawar Amurka ta farko wacce ba ta cikin ƙungiyar NATO. Jami'an Ukraine sun ce har-harar Rasha sun kashe akalla mutane bakwai a jiya Alhamis, tare da jikkata wasu akalla 28 a birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar.
Kanin labaran duniyar kenan.
An yi ta zargin cewa hukuma ko gwamnati suna biyan diya. Kuna biyan diya wani lokaci?
A babu. Don an yi ta suruce-surucen karya da na wafi na maganar yaran Kuriga nan da aka karɓo, ba gaskiya ba ne.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan a hira ta musamman da ya yi da sashen Hausa na Muryar Amurka. Za a sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani. Sannan za ku ji abin da masu harkar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje ke cewa bayan da Babban Bankin Najeriya ya ba su umarnin sake sabunta lasisinsu.
Maganan gaskiya, wannan abun ya yi tsauri sosai saboda kuɗin ya yi yawa. To wannan abu ne wanda gaskiya kamata gwamnati dube shi da ido rahama.
Kamar kowace ranar Juma'a, muna tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar mana, inda a wannan makon shirin ya taɓo batun rikicin cikin gida na PDP da na APC da kuma tattaunawa da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar. Kama fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Jiya Alhamis shugaban Amurka Joe Biden ya yi watsi da kiran da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta yi na neman a kamo Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaro Yoav Gallant da kuma wasu manyan jami'an Hamas guda uku a Gaza bisa zargin aikata laifukan yaƙi da ake na tsawon watanni 7 na rikici. Biden a wani taron manema labarai a fadar White House, an tambaye shi ko Amurka na da wata shaida da ke nuna cewa Isra'ila na amfani da yunwa kan Falasɗinawa a matsayin makamin yaƙi domin yaƙar mayaƙan Hamas, kamar yadda kotun ta yi zargin a makon nan. Biden bai amsa kai tsaye ba, amma ya ce ba su amince da hurumin kotun ICC ba, kamar yadda ake aiwatar da ita a yanzu. Abu ne mai sauƙi. Dangane da yadda yaƙin ke gudana, Biden ya daɗe yana goyon bayan Isra'ila. Ya ce ba sa tunanin akwai daidaito tsakanin abin da Isra'ila ta yi da abin da Hamas ta yi. Shugaba Joe Biden ya faɗi jiya Alhamis cewa zai ayyana ƙasar Kenya a matsayin babbar ƙasa ƙawar Amurka ta farko wacce ba ta cikin ƙungiyar NATO a yankin kudu da hamadar Sahara, yayin da yake maraba da shugaba William Ruto a ziyarar aiki ta farko da wani shugaban Afirka ya kai kusan shekaru 16. Muhimmin matakin da ya ɗauka na nuni da yadda haɗin gwiwa tsaron Amurka za ta sauya zuwa gabashin Afirka a daidai lokacin da sojojin Amurka ke shirin barin Nijar, inda tuni dakarun Rasha suka fara cika giɓinsu. Saka Kenya cikin wannan jeri zai baiwa ƙasar Kenya da ba mamba ba a ƙungiyar yarjejeniyar tsaro ta arewacin Atlantic damar samun fa'idar soji da kuɗi da mambobin NATO ke samun cin moriya ba, amma ba tare da yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwar ta haɗa NATO ba. Wani babban jami'in gwamnati ya faɗa manema labarai a yammacin Laraba cewa Biden zai sanar da majalisa game da matakin, wanda zai ɗauki kwanaki 30 kafin fara aiki. Jami'an Ukraine sun ce hare-haren Rasha sun kashe akalla mutane bakwai a jiya Alhamis tare da jikkata wasu akalla 28 a babban birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce harin mummuna ne, ya kuma bayyana takaicinsa na rashin samun isassun tsarin tsaron sararin samaniya da ya kawayen Kyiv na yamma don kare Ukraine daga irin waɗannan munanan hare-hare. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya yi na'am da Zelensky, yana mai cewa harin ya nuna buƙatar gaggawa ga Ukraine na samar da ƙarin na'urorin tsaron sama na Patriot da Amurka ke yi don kare 'yan Ukraine daga tashin bamamai. Abin takaici, kalmomin haɗin kai ba sa kare makamai masu linzami na Rasha, ya rubuta a kan shafin X.
To nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bar mu duba batun tsaro a Najeriya.
Inda ministan tsaron ƙasar Muhammadu Badaru Abubakar ya yi ƙarin haske kan dalilan da yake ganin suka haifar da matsalar tsaro, musamman a arewacin Najeriya. Kamar da za ku ji a ci gaban hirar da suka yi da Ali Mustapha Sokoto.
Excellency, a hukumance me kuke ɗauka dalilan wannan rashin kwanciyar hankali din da ake fama da shi? Me dalilin shi?
To, abu ne ya zo wanda muka gada. Su in ka taɓa Fulani su ce su aka fara tsokana. Su kuma wayancan terrorism magana ce ta addini, wanda yake suna ganin faɗan addini suke.
Amma zaka magana ta koma ta kuɗi, tsakaransa ta neman kuɗi kawai.
Haka yake yanzu nan.
Yanzu ya an daina magana addini.
Domin yanzu tunda su kansu Fulanin da kansu suke sacewa 'yan uwansu Fulani shanu.
Su sayar ko su tafi da su.
Su sayar. Eh, to kaga abu ya bar maganar kishin wani ko rigimar wani, ya koma ta neman kuɗi.
Ɗazu kake cewa ɗaya daga cikin watakila hikimar haɗa ka da Bello Matawalle shine shi ya fito wurin da ake fama da matsalar, kai kuma ka fito inda ba wuta. Me asirin jiha irin Jigawa da take morewa zaman lafiya da sauran jihohi ba su da shi?
To, kamar kullum yadda nake faɗa, ba mu bari rigima ta ta'azzara ba tsakanin manoma da Fulani. Tun lokacin gwamna Saminu ya yi ƙoƙari an ba Fulani haƙƙinsu, an ba manoma haƙƙinsu. Haka kuma da gwamna Lamido ya zo, shi ma ya ci gaba. Aka fidda burtali, aka fidda wurin kiwo, aka ma zo aka fara sa musu famfuna na ban ruwa wurin kiwo. So Fulani da suke nan suke zama suna da 'yancinsu, muna ta ƙoƙari kar a taɓa su. To ni ma na zo na ɗora haka a ci gaba, ko empowerment wato muka yi.
Ƙarfafa mutane gwiwa.
Ƙarfafa mutane gwiwa. To in muka wa manoma, mukan ɗan wa Fulani domin a zauna lafiya. Kuma wannan Fulani namu na Jigawa suna da kyakkyawan zato akan gwamnati, kuma suna da sanayya da mutanen gwamnati. Don ko baki suka zo, in suka fuskanci fitanannu ne, za su yi waya su ce to bakin Fulani kaza sun zo, amma ba mu yarda da su ba, saboda haka a ɗauki mataki.
Excellency, maganar biyan diya, kamar da muka ce abin ya zama kuɗi, manƙudan kuɗaɗe, kuma za a saci mutane ka miliyan 100, 200, ɗari nawa. Halin tattalin arziki da mutane suke ce a ƙasar nan, talaka bai da wani irin wannan kuɗin. Amma kuma duk lokacin da aka ce an kama wani an sako shi, an san an biya diya. An yi ta zargin cewa hukuma ko gwamnati suna biyan diya. Kuna biyan diya wani lokaci?
A babu. Don an yi ta suruce-surucen ƙarya da na wafi na maganar yaran Kuriga nan da aka karɓo, ba gaskiya ba ne.
Ne. Kaduna. Ne. An ce gwamnati ta biya.
Babu ko kwaban da gwamnati ta biya.
Amma an san ana biya, ana ganin iyaye da za a sace yara suna har hada karo-karo su biya kuɗi.
To amma wannan mun hana, kuma in zaka tuna kwanaki da muka hira da kai na daɗa jaddadawa cewa dokar Najeriya ta hana biyan diya.
Kwarai. So ko ba a biya din?
Babu.
Ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar kenan a tattauna wasu da Ali Mustapha Sokoto. Za mu kawo muku ci gaban tattaunawar a shirye-shiryenmu na gaba. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga ƙarshen labaran duniya.
An binne shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi jiya Alhamis a wani kabari da ke wurin ibadar Imam Reza mai alfarma, wuri mafi tsarki na musulunci a Iran. Dubban mutane ne suka cika titunan Mashhad na ƙasar Iran domin jana'izarsa. Raisi mai shekaru 63 ya mutu ne a ranar Lahadin da ta gabata, tare da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amirullahin da wasu mutane shida a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a lardin gabashin Azerbaijan na Iran a arewa maso yammacin ƙasar mai tsaunuka. An yi ta kallon Raisi a matsayin ɗan takarar da zai gaji jagoran juyin juya hali Ali Khamenei mai shekaru 85 wanda ke da madafun iko a Iran. Da yawa daga cikin masu makokin sun sanya baƙaƙen kaya suna bugun ƙirji da kai, lamarin da ya zama ruwan dare a shagulgulan 'yan Shi'a. Wata babban mota ta ɗauki gawar Raisi akan titi, yayin da masu makoki ƙoƙarin kai hannu don taɓa shi suna jefar da yaduka da furanni a kansa don albarka. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya sake afkuwa a wasu sassan jihohin kudancin ƙasar Brazil a jiya Alhamis, lamarin da ya lalata ayyukan tsabtace muhalli da aka shafa kwanaki ana yi da kuma ambaliyar ruwa da a baya ba a taɓa samu ba a babban birnin Rio Grande do Sul na Porto Alegre.
Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 163 tare da raba wasu 600,000 da muhallansu. Har yanzu ba a ga wasu mutane 64 ba. Ruwan sama ya yi kamari a cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata, inda shaguna suka fara budewa a yanzu, mazauna yankin kuma suka fara ƙoƙarin sake farfadowa. Amma sararin samaniyar ya buɗe a safiyar ranar Alhamis, inda aka sake zubar da ruwan sama da kuma ambaliya a yankin Porto Alegre.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, masu hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje da masana a Najeriya na ci gaba tofa albarkacin bakin su bayan da babban bankin ƙasar na CBN, cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, ya ba su umarnin su sake sabunta lasisin su tare da gindaya musu mafi ƙarancin jari da ake buƙata kowane kamfani ya mallaka. Daga Abuja ga rahoton Rukayya Basha.
Babban bankin ya ba wa masu musayar kuɗaɗen wa'adin fara sabanta takardun lasisinsu a ranar 3 ga watan Yuni na wannan shekara, wanda kuma hakan shi zai ba su damar ci gaba da hada-hadar tasu. Sanarwar ta ce sabbin lasisin sun hada da mai matsayin daraja ta ɗaya ga waɗanda suka zuba hannun jarin naira biliyan 2. Kuma shi zai ba da damar hada-hadar kuɗaɗe a faɗin ƙasar, sai kuma mai daraja ta biyu ga waɗanda su ma suka zuba jarin naira miliyan 500. Shi kuma a iya jiha ɗaya kaɗai za a iya gudanar da hada-hadar. Aminu Gwadabe shine shugaban masu hada-hadar musayar kuɗaɗen canji a Najeriya. Ya bayyana rashin jin daɗin sa game da sabon umarnin sabunta lasisi da babban bankin Najeriya ya zo musu da shi.
A kola halin a cikin wannan lahaula da ake ciki, ba abun wasa ba ne ko abun kwanciyar hankali. Kai da kake sana'anka da kuɗin jarin da gwamnati ta bankin tsakiya ta ce ka ajiye miliyan 35, an zo an mai maka da shi miliyan 500 ko an mai maka da shi biliyan 2,000. Kin ga gwauron zabbin ba ƙarami ba ne.
Alhaji Umaru Garkuwa ɗaya ne daga cikin masu sharhi akan lamuran da suka shafi tattalin arziki, ya ce babban bankin Najeriya bai yi la'akari da halin da tattalin arzikin ƙasar yake ciki ba wajen fitowa da wannan sabon tsari na sabunta lasisi.
Maganan gaskiya, wannan abun ya yi tsauri sosai saboda kuɗin ya yi yawa. In kin lura da mutanen da suke cikin wannan harkan gaba ɗaya yanzu, a hauhawan farashin nan gaba ɗaya kusan daman ba daɗin suke ji ba, kuma ya wayi gari ya ma karya mutane da yawa.
A hirarsa da Muryan Amurka, Farfesa Kabir Isa Ɗandago, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, ya ce wannan sabon ƙuduri na sabunta lasisi ga masu kasuwar canji da bankin CBN ya fito da shi zai iya kasara masu kasuwar canji, wanda hakan kuma zai iya sa mutane da dama su rasa aikin yi.
Wannan tsari da CBN ta fito da shi dai, ina ganin zai kawo cikas akan hada-hadar musayan kuɗi ta ƙasa tsakanin Najeriya da kuɗin Najeriya da kuɗin ƙasashen waje. Kuma babban matsalar da za a samu shine yawanci wanda suke wannan harka za su rashi sana'arsu. Yawanci da suke ɗaukan ma'aikata yanzu, duk wani ma'aikatan sai dai su kore su, su ma ta kansa za su yi yaya za su iya cika dukkan ka'idodin da aka sa musu, musamman wannan ka'ida dai na mafi ƙarancin kuɗin za a ce kana da shi.
Shi dai babban bankin na Najeriya CBN ya ce ya fito da wannan sabon tsari ne domin inganta kasuwar musayar canji da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ƙarfe 1 dare ne da kusan kwata a nan Washington. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan kai ga mai sauraro har cikin ɗaki. Shiri na 171 cikin jerin shirye manuniyan da kan bayyana bayanan gaskiya babu wani shamaki. Mai yiwuwa kuma kankame kashin gaskiyar ya sa ƙungiyoyin addinin musulunci a jihar Niger suka tattara taron mai da martani ga ministar matan Najeriya da ke kan mulki. Sakataren ƙungiyar limamai da malamai a jihar Niger, Imam Faruk Abdullahi, da ya magana da yawun sauran ƙungiyoyin, ya ce ai ya zama wajibi ministar matar ta janye kalamanta akan auren amaren da za a yi a yau Juma'a, ko kuma idan ta sake ta sha mamaki.
Majalisar limamai na jihar Niger, sauran ƙungiyoyin addinin musulunci tun daga kan na maza da mata, mun zauna akan abin da ke faruwa a nan Niger State. Abin da muka zo muka ji ga Minister of Women Affairs kalmomi ne wanda zai tada hankali. So as far as maganar auren nan is concerned, ranar auren 24th of this month is fixed. There is no going back about that. Yaran na za a aurar da su a wannan 24 din. Muna ba Minister of Women Affairs ultimatum na 7 days. Kalmomi da ta jefa mana na cin mutunci, she should apologize, ta kuma janye kalmomin nan. In ba haka ba, za mu ɗauki legal action.
Game da rikicin rungumannin faɗin cikin gidan jam'iyyar APC jihar Zamfarawa kuwa, ɗaya daga cikin dattawan jam'iyyar, Alhaji Bello na Malam Babba Ƙauren Namo da ne, ya ce ai dole ne kawai su kai wa Honorable Aminu Sani Jajin da aka ce an dakatar ɗauki.
Wannan kora da wannan takarda suke tura ba ta da bambanci takardar biredi, kuma wannan kora haramta ce. Ya za a yi mutumin da ya ci zaɓe a ruhun shi, ya ci zaɓe a ward ɗin shi, ya ci zaɓe a local government ɗin shi, ya ci zaɓe a zaɓen gwamna, shi baka zargi mutumin da shi gwamna ne ba ya kasa cin zaɓe a local government ɗinai, ya kasa cin zaɓe a ruhuwa ta shi, baka zargi gwamna ba da jiniya ta da kuɗi ne da 'yan sanda ne da sojoji ne ya faɗi bai yi antifati ba sai wanga wanda ya ci? Ana so in tabbatar maka duk zon ɗinmu babu wani wallahi ɗan jam'iyya da ya kai Aminu Sanin Jaji. Saboda haka mu alhamdulillahi ba mai iya kawar da Sanin Jaji don Allah ya riga ɗora shi.
Tunuma dai mataimakin shugaban jam'iyyar APC a arewa maso yammacin Najeriya, Honorable Garba Datti Muhammad Babawo, ya sanar cewa jam'iyyar ta dakatar da duk wata kora ko dakatarwa a kowane mataki.
Tun bara mun yi gyaran kundin tsarin mulkin jam'iyya, ba wani ɓangare na jam'iyya da ke da hurumi da zai kori wani. A bare wai ward zaka kori national chairman, ba zai yiwu ba. So mun riga mun yi gyara, ma da wani laifi ne da aka yi, sai an baka caji ka ansa ka kare kanka. In ma a ward ne, in ya wuce ward sai ya je local government, in sun amince ya je jiha, sannan ya taho National Working Committee ne kadai za ta iya tabbatar da wannan hukunci ya yi ko bai yi. So shi yasa muka ce duka waɗannan abubuwa da aka yi, kowa ya koma matsayin shi na da. Mu a sanin mu a jam'iyyance, duk wanda aka ce an kora bai kori ba.
Sai dai shi ɗan masarjan tare Najeriya, Sanata Abdurrahman Kawu Sumailan, da ya kai kudirin baiwa ƙananan hukumomi cikakken 'yancin gashin kai, cewa yake hakan fa ya zama wajibi ne kawai idan ana son ɗora Najeriya akan kyakkyawan tafarki.
Dukkanin ƙoƙari da gwamnatoci suke ta yi a kan a warware matsalolin da suke damun ƙasar nan, kamar matsalar talauci, matsalar tsaro, matsalar aikin yi, ƙananan ƙananan laifuka a cikin birane, abin da zai iya maganinta na farko shine a inganta harkar ƙananan hukumomi, a dawowa da local government haƙƙinsu, a ringa ba su kuɗinsu, a kuma yi cikakken zaɓe wanda mutane na daidai wannan level ɗin za su je su tsaya zaɓe a wannan yanki domin su suka san matsalar kansu. Abin da ke faruwa na gwamnoni suna tare kuɗi, suna kuma naɗa mutanen da suka ga dama a kan kujeru na ƙananan hukumomi, abu ne gaskiya da ci gaba da shi yana wahalar da mu, musamman a arewacin Najeriya.
To ta ya za a magance wannan? Domin na san cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu da yasa ake ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu.
Ya yi wannan dokar, ya sa hannu, ya ba da umarni, ta ki tasiri. To yanzu ta inda muka biyo shine shugaban ƙasa ya kirawo dukkanin masu ruwa da tsaki na taron gaggawa, ya tattauna da su, a tabbatar an gaya wa su gwamnoni da 'yan majalisun jiha buƙata da hatsarin ci gaba da halin da muke ciki a yanzu.
Shi kuwa mataimakin shugaban majalisar jan tare Nijar da ke jagorancin taron majalisun ƙasashen ECOWAS, Sanata Jibrin Barau, cewa yake tsari ake na yi wa abubuwan da suka dagwalgwale tsarki.
Wato akwai tsare-tsarenmu na Majalisa ga baki na shekara 4, suna cin abubuwan da mu tattauna akai. Akwai kuma duba dokokinmu ta yadda za mu gudanar da aikace-aikacenmu, nan ma ina cin abubuwan da mu tattauna akai. Akwai kuma duk wani abu zai iya tasowa, harkar tsaro ce, harkar ilimi ce, harkar duk gasu nan ko me. Ka san ita majalisa in tana zama bata da shinge, ba a cewa ba za a yi kaza ko ba za a yi kaza ba.
Tunda an ce Afirka ta Yamma nahiyar tana fuskantar wasu ƙaluballuka, musamman sha'anin tsaro ɗin nan da ma batun tattalin arziki ɗin nan.
Ko yau ma wani ya kawo shawarar cewar a gaggauta zuwa ƙasashen da sojoji suka karɓi mulki domin a yi musu jan hankali cewar sun fita daga ita wannan ƙungiya ta ECOWAS. Dama idan ƙasa ta ba sanar cewa ta fita, ana ba ta dama har shekara ɗaya domin ta duba wannan lamari, ta duba wannan ƙuduri nata don ta janye. To a cikin abin da muka tattauna shine a nemi yadda za a gana su waɗannan shugabanni na waɗannan ƙasashe domin su janye wannan tunani nasu.
Game da maganar murkushe jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar bara, Alhaji Atiku Abubakar, ne ke cewa matuƙar ba taron dangi za a yi ba, to sai dai jam'iyyar PDP ta hangi mulkin shugaban.